Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dan Allah kar ku raba ni da ita. Dan Allah ku bar ni zan tafi ma, na gode da taimako. Miƙewa ta yi cikin tashin hankali ta koma cikin ɗakin, ai da kuɗin na da yawa fa. Haka za mu ƙyale ta ta tafi? Cewar Rusha. Kallon sama da ƙasa Aida ta yi mata sannan ta shige ɗakinta don dakatar da Ash da Alishba don matuƙar ta fita za a iya samun ta. Daga kuma yadda ta ga Alishba tana jin ita ce da gaskiya. Tana riƙe da handle ƙofar za ta shiga, ita ma ta kamo za ta buɗe za ta fita. A ruɗe ta ce, "Ki yi haƙuri anty, ban san kina jikin ƙofar ba, don Allah ku yafe min." Da sauri ta faɗa hakan don ji take duk wani ƙarin lokacin agogo daidai yake da bugun zuciyarta. Kin ce ‘yarki ce, ita ta ce ‘yar kin ce ‘yarki ce, ita ta ce ‘yarta ce, to ‘yar waye a cikinku? Idan ba ki faɗa min gaskiya ba zan kira su, cewar Aida. Bakinta na rawa ta sake ƙanƙame yarinyar a ƙirjinta lokaci guda kuma ƙwalla suka shiga wasan tsere a idanunta. Sai kallon Aida take kamar wacce ta farka cikin cutar makanta. Girgiza mata kai dai cikin kuka za ta yi magana kukan motar 'yan sanda ya karaɗe gidan. Zaro idanu waje ta yi jikinta na rawa ta ce, "Da kin san irin wahalar rayuwar da na sha a yayin ɗaukar cikin, ba za ku taɓa kira min su ba. Idan ka rufa wani asiri Allah zai rufa maka duniya da lahira. Na gode da wannan girmamawar da kuka nuna min." Jikin Aida ne ya yi mugun sanyi, juyawa ta yi ta sa wa ƙofar key sannan ta ja hannun Alishba ta buɗe mata tagar ɗakin ta ce, "Ki fita a hankali. Ba ni ‘yarki na riƙe miki ita." Kallon Aida ta yi sannan ta miƙa mata bebin ta haye tagar ta fita waje, ita kuma ta miƙa mata bebin ta ce, "Kin ga, tsaya na baki niƙab ko za ki tsira daga mugayen." Buɗewa wardrobe ɗinta ta yi cikin sauri sannan ta ciro niƙab ɗin da kuɗi mai yawa. Buga ƙofar da ake yasa ta miƙa wa Alishba kuɗin sannan ta ce, "Shiba, za ki tafi, ban baki namba ta ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Ba ni zan jira." Cikin zafin nama ta rubuta mata lambarta da na ƙasar Naija da kuma na nan Birtaniya. "Maza ki bar nan, kar ki zago ta ƙofar mu. Kar ki zago ta ƙofar mu, kin ji ga Alishba. Allah ya sake saduwar mu duk inda kike, kar ki manta ki kira ni." Sauke glass ɗin tagar ta yi sannan ta shiga banɗaki ta buɗe famfo ta fito da sauri ta buɗe ƙofar. Wani wawan bangaza Ragat ta yi mata cikin ƙaraji ta ce, "Ina ɓarauniyar take? Ina kika saka ta? Za ki fito min da ita ko sai na nuna miki matsayina da kuma na mijina?" Haɗe hannu Aida ta yi a ƙirji tana wa Ragat wani kallon sama da ƙasa cikin murmushi ta ce, "Kamar ke ce kike kuka mintuna 30 zuwa 40. Yanzu kuma kin zo za ki nuna min rashin arzikinki. Idan na fahimta Baby Khadija 'yar Alishba kenan. Dan tun da ta iya gudu daga White Chapel duk tsaron da ke cikin asibitin kuwa to akwai wani abin da aka yi shi a ɓoye. Cikin ruwan sanyi ki saka kai ki fice min daga ɗaki ko kuma na rubuta rahoton cin zarafinta da kuka yi ta hanyar son ƙwatar mata 'ya da kuma yunƙurin ɓatar da ita." Ba iya wutar lantarki ke sanya jikin mutum tsuma ba, hatta abin da yake ɓoye wa duniya idan ya ji a bakin wasu yakan iya firgita mishi lissafi. Da sauri ta fita tana sa bayan hannunta tana share tarin ƙwallon da suke bin fuskarta. Asibitin suka koma a yanzu tashin hankalin da Majid yake ciki ya fi na baya domin an yamutsa asibitin, domin kuwa har majinyatar da suke asibitin sai da aka fidda kowa. Suna cikin haka ta shigo kamar za ta faɗi, da sauri ya tare ta. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta ce, "Majid tana cikin garin London domin kuwa na ji yarinyar da suka taimake ta ta san wani abu." Ƙara rungume ta yi ya faɗa wa 'yan sandan yana son ganin Major ɗin London. To fa. Cikin mintuna ɗan sandan ya kira kwamishinan 'yan sandan London ya faɗa mishi mutumin da 'yar aikinsu ta sace musu 'yarsu yana son ganin mai girma Major ɗin London. Cewa ya su ba shi mintuna 10 ya kira Major ɗin sannan ya yi waje. Sannan waye shi? Tafiya nake a hankali. A hankali take tafiya kanta a sunkuye tana rungume da 'yarta bayan wani bishiya ta samu ta jingina tana share ƙwalla. Zamewa ta yi ta zauna sannan ta ɗaura niƙaf ɗinta. Tunawa ta yi da ƙawarta Muna lokacin da ta ce mata, "Ke Muna, Malam Babba ya ce zan bi jikan shi nan da matarsu Abuja, kuma zan yi karatuna a can. In dinga yaren Bature zan ci kayan daɗi. Wani kallon rainin hankali Muna ta yi mata. Cikin sigar jin haushi ta ce, da ke baki da hankali tafiya za ki yi ki bar innarki? Ina soyayyar da kike wa innarki ko kin manta cewa duk bayan lokaci ƙalilan za ta shiga kiranki? Alishba, ki zauna a kusa da ita ina jin tsoron kar ki bi kwaɗayi wani abu ya same ki. Dan masu iya magana sun ce kowa ya shiga motar kwaɗayi zai sauka a tashar da na sani. Ɓata rai Alishba ta yi cikin jin haushi tana tura baki ta ce, amma dai kin san malam ba zai cutar da ni ba ko? Kuma su wanda zan bi namijin jikan malam ne ko jiya matar shi ta ce min za su kai ni makarantar boko sannan su ba da kuɗi a kai innata asibitin Turawa a mata magani. Shi ne za ki ce min ba na son innata? Duk abin da zan yi don ita ce fa zan yi, ina ƙaunarta sosai ba zan so na ci gaba da ganinta cikin lalura ba. Zan so ta samu lafiya ta faɗa min daga ina muke. Shi ne za ki kira ni makwaɗaiciya? Na gode. Tana gama faɗar haka ta bar gurin Muna cikin fushi har ta bar garin. Ba sa yin magana da Muna duk kuwa yadda suke da shaƙu, amma haka suka yi muguwar rabuwa. Kuka ne ya ƙwace mata tana Allah wadaran irin halinta na son kai. Gashi ta tafi ta bar innarta bata kuma san wane hali take ciki ba. Ga abin da ya faru da ita. Ganin yadda rana yake ƙara zafi ya sa ta rungumar 'yarta suka bar gurin. Miƙa wa Major ɗin London hannu ya yi suka gaisa kasancewar Major ɗin musulmi ne ɗan Pakistan, Dr. Saifullah Mora. Nan suka shiga tattaunawa a kan batun. Gyara zama Major ya cikin natsuwa ya ce, Mr. Majid, da fatan dai ba zaluntar yarinyar ku kai ba domin nan ƙasar ba irin ƙasashenmu ba ne suna fahimtar kun ci zarafin yarinyar suna fahimtar kun ci zarafin yarinyar za su kama ku. Wani mugun tashin hankali ne ya ƙara kama shi fiye da ɓatan Alishba. Girgiza kai ya cikin damuwa ya ce ko ɗaya. Janyo wayar da ke tebul ɗin gaban sai ya kira kwamishinan 'yan sanda ya ba su umarni a rufe duk wani madakata na cikin garin London. Sannan ya kira shugaban kwastam na nan London aka shiga bin duk wata ƙofar shiga da fice na London a rufe su. Sannan a bi diddigin masu fita. Duk wata bus stop da kuma railway station tare da airport a bi cafe shop da duk wani gidan cin abinci da ke cikin garin a duba. A bi duk wata hotels da suke cikin garin da kuma club club. A kuma sa ido a tashar ruwa inda jirgin ruwa suke tashi da manyan jirage. Sannan 'yan sanda su ma su bi duk wani gida da ke kusa da asibitin a duba. Kamarorin tsaro su ma su bi diddiginsu. Ya ba da nan awa 24 a fito da Alishba da Baby. A cikin mintuna ƙalilan garin London ya ɗauki binciken ɓatan Alishba saboda ƙarfin mulki da matsayi. Suna zaune a ofishin Major. Jakadan Naija ya zo suka gaisa cikin jajintawa ya ce, Mr. Majid ashe abin da ya faru kenan. To Allah ya bayyana muku su cikin ƙoshin lafiya. Ni ma jibi zan koma Saudiya na gama shekaruna a nan. Sun tura ni ofishin jakadancin Saudiya. Amin sa, abin ba daɗi na taya ka murna ni ma in dai an same su gobe jibi zan koma. Ka san sha'anin abokan aikina ga shi shugaban ƙasa yana ta kirana. Ko da ma ba a same su ba jibi zan koma saboda aikin da na bari. Amma zan so na koma da su baki ɗaya. Jinjina kai ya yi sannan ya masa fatan dacewa. Miƙa wa Major takardar ambasada ya yi suka gaisa. Sannan suka tattauna a kan batun ɓatan Alishba da Bebin sun jima sannan ya masa sallama ya bar ofishin. Zafin rana ya sa ta fara neman inda za ta fake saboda bebinta ta fara kuka ga 'yan sanda da suke ta zirga-zirga. Can wani unguwa ta samu bayan wani gida mai kyau jikin gate ɗin ta zauna ta ɗan ɗaga niƙaf ɗinta tana shayar da bebinta nono. Sai sumbata ta take bebin tana kuka. Jerin gwanon motocin ambasada da iyalan shi da suka dawo daga wajen bikin gama makarantar yaran shi mata da kuma 'yan ƙananun har za su gifta ɗaya daga cikin ƙananun ya ce, Papa, kalli waccan ita ce nan ko halwa. Karɓar jaridar Daily Mirror 'yar uwarshi ta yi cikin ɗaga murya ta ce, Mama ki duba da gaske ne ita ce wallahi. Sai a lokacin ambasada ya amsa musu da cewa mu gani. Dakatar da motar da ke driving ya tsaya yi sannan suka tsaya fitowa yana kallon hoton cikin jaridar yana kallon Alishba. Gurinta ya je ya ce Assalamu alaikum. A tsorace ta yi masa za ta miƙe dole ta taune bakinta tare da rintse idanunta shar sai ga ƙwalla. Wa alaikumussalam.
Ta amsa tare da rungume ‘yarta tana girgiza kai. Isowar maman yaran cikin motar tare da wata babbar mace ya sa ta rikicewa ta shiga kuka tana cewa, idan kuka raba ni da ‘yata kun shiga haƙƙina kuma Allah ba zai bar kowa ba. Ni dai don Allah ku saka ni ko a mota ne ya kai ni gurin innata. Tausayinta da kuma yadda take kuka ya kashe musu jikinsu da duk wata yunƙurin da suke a kanta. Matsowa matan duk suka yi cikin tausasawa suka ce ba za mu raba ki da ‘yarki ba, sannan za mu mai da ki gurin iyayenki. Amma kin san fita da ke a wannan lokacin babban matsala ce. Baby yarinyar. Ƙurawa mata ido ta cikin sanyin jiki ta ce amma ke ma ba yaudara ta za ki yi ba. A kan me zan yaudare ki kuma me riba ta da zan yaudare ki? Kuma autocina ma sun girme miki. Ke sa'an Laila ce ‘yar abokiyar zamana ga ta nan Abida. Ki yarda da ni ba zan cutar da ke ba. Miƙa mata yarinyar ta ita kam ɗayar matar tunda ta ga Alishba ido da ido jikinta ya masifar sanyi. Tausayi da ƙaunar yarinyar suka sauka a zuciyarta. Shi kan ambasada ya kasa cewa komi don shi ma baya jin zai iya ba da yarinyar kai tsaye. Musamman da ya ga kusan ita ce sa'ar 'yar shi ta bakwai. Ƙarama ce sosai sai dai yanayi ya sa ta yi wani wawan girma amma kana kallon idanunta za ka hango yarintarta a fili. Mota suka shiga da ita a hankali ta zauna tana rintse idanunta tare da taune bakinta. Sannu bari mu je gida sai ki wanka. Matar ta ce mata. Gyaɗa mata kai ta tare da zama tana sauke ajiyar zuciya. Ta da mota aka yi suka fara tafiya wani unguwa na daban wanda suka masa laƙabi da Berry Island suka nufa. Gidajen unguwar kawai abin kallo ne balle kuma da suka isa gidan. Cikin kuka take rattabo batu a waya tana yi tana kwashewa Alishba albarka. Ki bar tsinanniya Wahida. Shegiyar yarinya ta gudar mana da 'yarmu. Daga zuwa ki yi arziki, ashe don ubanta mu za ta jawo bala'i. Shiru dai tare da goge ƙwallonta ta ce wallahi yarinyar tamu ce Wahida. A kan me zan yi miki ƙarya Wahida? Bebinmu ce fa, ko me aka faɗa mata? Ko me ya faɗa mata ya sa ta harzuƙa ta ce ‘yar matsiyata ce. Dan ba ta san shigowar Majid kenan ya ji tana zagin Alishba bai san lokacin da ya fauce wayar ta ya maka da ƙasa ba. Cikin mugun ɓacin rai ya ce ke wace irin mace ce mai cike da son zuciya? Me yarinyar nan ta yi miki da zafi haka? Ba ka san me ta yi ba? Wow, so sweet. Tunda baka san abin da ta yi ba, don't forget. Da bazar ubana kake rawa kuma idan na so zan datse bazar kuma ina faɗa matuƙar na kama Alishba zan kashe ta har lahira. Kar ka manta ni ɗin wace ce. Zan iya komai akan abin da nake so. Ka san me yasa ban zafafa ba? Sabida ba ƙasar mu bace ba, but I promise you matuƙar na isa Naija sai na saka an kashe mahaukaciyar uwarta. Shi ne hukuncinta na farko. Kafin na kama ta, to wallahi na lahira sai ya fi ta jin daɗi. A yanzu haka zan iya sawa a kashe min ita amma na fi son sai akan idona. Yadda zan na jin kukanta. Ƙura mata ido ya cikin sanyin jiki ya fita daga ɗakin. A yau ya yi da na sanin auren Ragad, saboda bai taɓa sanin za ta iya aikata rashin imani ba sai jiya. Sun rufe wa kowa baki da idanu da kuɗi, sun ɗauko 'yar mutane sun salwantar da ita. Dafe goshinsa ya yi don dole ya bar London don an kunna mishi cakwakiya a can Villa. Tun da suka shiga unguwar wanda kana gani ka ga unguwar jakadodin ƙasa da ƙasa, don su aka yi warewa unguwar. Gida na biyar a unguwar suka shiga iyakar haɗuwa gidan ya kai. Fakin motocin suka yi, a natse kowa ke fitowa daga motar. Dan kana ganin su ka ga wayewar ilimin addini da na boko. Mota huɗu a halin gidan suka fito a hankali ta zuro ƙafarta daga cikin motar. Tana ƙarewa gidan kallo. Ƙarewa gidan kallo ta zuciyarta na harbawa don gani take su ma yaudarar ta za su yi. Idanunta ne suka shiga limshewa a hankali ta yunƙura za ta fita. Ai gabaki ɗaya ta hantsila. Inna lillahi. Abinda matar da suka shiga motar da ita kenan ta ce cikin mugun zafin nama ta tare ta. Maman yaran ta iso da sauri ta amshi bebin shi kuma ambasada ya isa gurin ya ɗauke ta suka nufi cikin gidan da ita. Don a halin yanzu kai ta asibiti gundumemiyar laifi ne suna shiga ya shimfiɗa ta a falo. Ra'is ya ƙwala kira da sauri ya fito daga ɗakin shi don ba ƙaramin abu ba ne yake sa Fafa kiransu. A gaggauce ya tura ƙannensu su kira shi. Na'am Papa, maza kwaso kayan aikinka ka duba mana ita. Da sauri ya shige ɗakin shi ya kwaso kayan aikin shi na likita. Ya shiga ya duba Alishba. Garin cire mata hijab suka hango ɗinkin da aka mata a ƙasan mararta. Kallon juna suka yi su uku.
Sannan suka maida kan Ra'is. Ɗago kan shi cikin damuwa ya kalli ƙanin shi ma. Ya kalli ƙannen shi mata su uku ya ce, "Laila, maza je ki ɗauko min spirit a ɗakina a wardrobe ɗin kusa da gado. Ashina, ki duba cikin locker mirror na akwai cotton, ki zo min da shi. Ashina, ki sanya hannunki a lab coat ɗina za ki ga plaster, ki ɗauko min maza maza, kar ku ɓata lokaci." Hankalin maman yaran nan duk ya fi na sauran tashi. Cikin sanyin murya ta ce, "Maman Turab, yarinyar nan ta fi su gaskiya fa, don ga alamar cewa 'yarta ce." Maman yara, al'amarin duniya da ban tsoro yake. Bata rufe bakinta ba sai ga 'yan matan nan duk da aikin da aiken da aka yi musu. Miƙa mishi suka yi sannan suka koma mazauninsu suna kallon yadda yake aikin cikin ƙwarewa da iyawa. Sai da ya samu ta farfaɗo ya mata allurar bacci sannan ya buɗe ciwon ya wanke mata shi tas sannan ya rufe. Kallon iyayen shi ya cikin damuwa ya ce, "Mama, Mamas, idan za ta gasa jikinta kar ta bari ruwa ya taɓa, sannan ku kula da ita sosai don jininta ya mugun hawa, gashi tana cikin firgici." Gyaɗa mishi kai suka yi don ba za su iya cewa komai ba har ya tashi zai wuce ɗakin shi. Ya juya tare da kallon fuskarta. Zaro idanu ya yi waje ya ce, "Ba ita ba ce aka ce ta gudu da 'yar matar sakataren shugaban ƙasa ba?" Eh, ita ce, amma ba za mu ba su ita ba don ta fi su gaskiya, kuma kai ma ka gani da idanunka. Shiru ya bai ce komai ba ya shige ɗakin shi don ba zai iya ja da Fafa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.